Ma zai iya. To na tabbata wannan ayar da na karanta da Allah yake cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Ka san yau irin waɗannan ayoyin da hadisai ne da yanzu kaji wasu sun ce an karanta hadisan da yake zagin manzon Allah. Da yanzu wani ya ce ai hadisin ya ci mutuncin da yake sun mai da manzon Allah ɗin abin wasa, kuma sun mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba komai ba a zukatan musulmi. Suna zaton cewa musulmi sun lalace da za su yi ta ɓacin manzon Allah haka kawai. Musulmi ba su kai wannan bacin ba, ba su kai wannan lalacewar ba. Har yanzu, har yanzu duk duniya babu wata al'ummar da take son annabinta kamar yadda musulmi suke son annabinsu. Babu wata al'umma da take tutiya da wani annabin da take cewa an aiko mata take son shi kamar yadda musulmi suke son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka amma wasu yanzu sun mayar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama karan bara. Idan suna so su ci mutuncin wani, to sai su yi amfani da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai su ce ya ɓace shi, saboda su a gurin su ɓata manzo Allah ba komai bane. Suna ganin yadda suke ganin za su iya, haka suke zaton cewa kowane musulmi ma zai iya. To na tabbata wannan ayar da na karanta da Allah yake cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Da yau wani hadisi ne na ce Abu Huraira ya ruwaito, Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito, da yanzu an samu waɗanda za su riƙa zagin hadisin su zagi malaman. To shi kuma musulunci ba ɗan adifa ba ne. Musulunci addini ne da yake tafiya bisa ƙa'ida, yake tafiya bisa doka. Dokar musulunci kuma tana hawa kan kowa, tun daga kan annabawa har zuwa na ƙasa. Annabi shi ya fi kowa kiyaye dokar Allah. Yana cewa ana a'lamukum billahi wa atqakum bih, na fi ku sanin Allah, na fi ku kuma tsoron Allah. Da haka kakka ɗauka cewa dokar Allah subhanahu wa ta'ala tana sauka daga kan wani annabi daga cikin annabawan Allah. Allah cewa ya wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa ubangijinka har mutuwa ta zo maka. Babu wani lokaci da wani annabi daga cikin annabawan Allah ya fita daga ka'idar zama bawan Allah. Duka annabawan Allah bayan Allah ne. Duka annabawan Allah bayan Allah ne.